To. Ke Rigi Jub, tsaya. Eh. To. Antima. Gama a gidan Rigiji. Baran bararo gama a gidan Rigiji. Lugu-lugu. Antibaci. Ke. Sirace. Dalaliya.
Mun zo taya murna an ta gabara ta yi gida.
Ga gidan.
Ba mai magana ba, ba zan sa ba, waƙa zan sa.
To. Ga uwata nan.
An ji da nace an kawo mana gurguru sai ka ce mitin don ogbanje muka.
Rayana.
Ogbanje ba sun rake su gurguru ita ta sani. Ko Hadiza. Ko mun zo mitin don ogbanje.
To ni ma ɗaukar ni. Au eh? Wallahi na
La ilaha illallah.
To ki ƙara mata. Wallahi na gane.
Haka ta yi harin.
Za ki da sofi wallahi sai da kan wani.
Kika ɗauka A wadace nake so ko baki gane ba.
To ƙara Na gane.
So take ta cika screen.
Eh, ajiyan falo. Ajiyan falo.
To ka ba ni nan, ba ni nan. In yi aikin banza.
Ina na ɗauke ki ma.
Ta ɗora hannu a bayan ta.
Ma.
Bottle water ne aje shi.
Ban kashe ba. Ina jin ki.
Wata mun gode wa Allah. Mun zo gidan Hadiza Kabara. Ta yi ginin gida. Muka zo mu sanya alheri. Mu mata addu'a Allah ya sa rai a wannan mutuwan kwanan nan da ke ɗaukan babba ya ɗau yaro ya ɗau jariri ya ɗau
Dam. Sake adam.
Watan gidan Hadiza.
Eh.
Yan kabar kabar. Muka zo. Muka ci muka sha. Muka ci shinkafa kaza. Muka ci salad, muka ci plantain. Muka ci kwai. Da Allah ku kashe mana tukuna. Yawwa. Muka ci plantain. Ga gurguru na mutanen Ogbanje ma ta kawo mana. Watan abin da muke roƙon Allah a wannan lokacin shine Allah ka dube mu, babba ya mutu, yaro ya mutu, ƙarami ya mutu, jariri ya mutu, tsoho ya mutu. Har ga Allah muna jin tsoro. Allah ka ba mu, ka ara mana tsayin rai. Allah ka ƙara ara mana tsayin rai mu ga ƴaƴanmu su girma su aure. In ba haka ba, a yau in muka mutu yaran mu za su sha wahala dan mu ne gatan yara. Allah mun gode maka. Allah ya ƙara mana rufin asiri. Allah ya ƙara mana lafiya. A cikin mu duk mutanen da ba su da lafiya, Allah ka dubi darajar ranar nan ka ba su lafiya. Allah ka taimake mu, kar ka sa bandit su ɗauke mu. Ina tsoro, Allah ka taimaka mana. Allah, Allah, wanda aka ɗauke Allah ya sa su fito. Tsoro ne mana. Mu da ba mu da lafiyar nan, Allah na tuba, aka je aka tsugunar da kai guri ɗaya, ai mutuwa za ana kai ka na
Da kun ji an ci aina mai sa a tana jin tsoro kar ta mutu yanzu da tsufa da 'ya'yanta. Na ci gaba na dai. Kwashe.
Gaskiya ta iya gurgurin da wannan.
Wallahi ya zaki.
Gaskiya akwai daɗi gurgurin. Wallahi akwai daɗi. Wannan gurgurin sai na sa.
Kin gane nan Sadiya Haruna bana amai ilnashi. You call yourself the untouchable boss lady. Me yasa kike yi wa wannan kanki wannan kirarin? Because ni da ke kin gaya min kina da update din yawanci manya-manyan mutanen da suke Kano, shi yasa ko mutum kika kashe, wallahi ba su iya miki komai saboda kina up da update ɗinsu. Nan kika fito kika ce shugaban Hizba in kin yi abu kiran ki yake ce wasa ne, uban kowa ya gani a midiyan nan, saboda kin rena kowa, kin rena kowa a Kano. Kina gani kina da updates ɗinsu kamar yadda kika faɗa. Ai akwai mutanen da sun san me nake faɗi, suna fitowa suna yar miki da habaici. Ai ke ce yan marasa tarbiyya da zaki ce na fito na zagi commissioner of police. Ni ko commissioner of police ai sai dai san barka. Ni da duk wani ɗan sanda sai dai san barka. Ana cewa yan sanda na zalunci, babu wani ɗan sanda ni da ya taɓa yi min zalunci. Kamar yadda I repeat your word, Baki san doka ba, ke ce baki san doka ba. Da kika fito kika yi abu, kika yi one, kika yi two, kika yi three, kika ce kuma kin yi, kuma kin biya kuɗi, kin yi, kuma kin karɓi kuɗi da nuɗina, kuma dan babban bura ubanki sai kin fito da wannan kuɗaɗen. Ai babu wanda ya fi ƙarfin doka a Najeriya, duka waɗanda kike yi wasu suka ƙyale ki. Babu wanda ya fi ƙarfin doka a Najeriya don babban bora ubanki. Matsiyaciya irinki wadda uwarki a boys quarter take kwana, Sadiya. Gidan da kike cewa na gina wa iyayena, na gina wa iyayena, meye ranarsa? Uwarki tana boys quarter, sai dai idan kin zo gari za ki buɗe mata ta shigo, wai kar ta kwaso miki yan ƙauye wai su zo su ɓata miki cikin gida. Shame on you, kin yi babba asara wallahi. Kin ga walau karuwa, walau karuwa, walau mutuniyar kirki, walau mutuniyar kirki, kin ci mutuncin Annabi wallahi. Kina tozarta sunan Annabi. Kin ga wannan sayyadar, gwara ki mai da ita ta karuwa, ki daina haɗa kanki da Annabi. Na tsane ki saboda wannan haɗa kanki da Annabin nan da kike yi. Na rantse da Allah, na tsane ki, saboda wallahi ƙawaye na Kiristoci in suka tashi su ce, "Ha'a, wannan ba ta ce tana son Annabi ba, ya ba ta yin irin halayen Annabi?" Su kansu sun gane. Da ke kuma Jamila 'yar gidan Hamisu Gurgu, kin yi shekara 2 kina taɓa ni. To mun zo ƙadamin da ke ma idan baki ƙyale ni ba zan ci babbar bura uban Hamisu Gurgu. Shine gaskiyar lamari. Ni ba zan yi da ke ba, amma zan yi da Hamisu Gurgu mai gidan karuwai. Da shi zan yi. Kin sha kina shiga 18 ina, ina ƙyale ki. Ke kin san Jamila Hamisu, dan babbar bura ubanki bana tsoron ki. Ke akwai abin da ya kai ki abun kunya? Kafin yi abun kunya, ki ta yi abun kunyan da ya fi nawa. Idan baki fita sabgata ba, Jamila Hamisu, sai na kafa Hamisu Gurgu, sai na je har kabarinsa na tofa mai yawu dan babbar bura ubanki. Kin san me yasa zan ɗaga miki kafa? Saboda an ce a 'ya'yansa akwai mutanen kirki. Ke ce kaɗai tsinanniya, ya tsine miki. Dama ya ce slippers ɗinki sai ya fi ki daraja, sai ya fi ki daraja, shi yasa na yi miki shiru. Amma idan kika sake shiga 18 ina, idan ban kafa Hamisu Gurgu na ci durin uwar ku ba, ke da shi, Allah ya tsine man albarka. Wannan ina baki warning ne. Kuma Sadiya, dole in ci babbar bura ubanki. Na faɗa, kin ce babu doka, za ki fito kina da update ɗin kowane babba a Kano, shi yasa babu wanda ya isa ya gurfanar da ke ko ya miki magana. Ki ci mutuncin kowa. Kaf a media, kaf a Najeriya ba a taɓa cin mutuncin ya mace da aka yi ba kamar ni. Kin tozarta ni. Karuwanci ba sana'a ta bace, kin mai da ni mutane kowa gudu na yake. Businesses ina is crumbling and all that. You pay for the damages. Idan ubanki shine shugaban ƙasar Najeriya, you must pay for these damages. Kuma wallahi tallahi na gaya miki, kamar yadda na gaya miki ki tsimaye na a koda yaushe, sai na kai miki yaƙi har cikin gidanki. Wanda ya bani haƙuri ma gutsun uwarsa shi ma. Munafukan banza, munafukan wofi, kuna gindina amma kun tsane ni. Me na muku? In ci da ku, in sha da ku, ku ci arziki na, ku yi komai, amma ku je ku zage ni. Allah ya tsine wa bariki, Allah ya tsine wa 'yan bariki. Bariki ba ta da wata rana wallahi. Kuma kina ji, magana na na ƙarshe, idan kin ga na ƙyale ki ko, sai dai in na tabbatar, na rantse da Allah, ai ke yanzu kin kashe ni ko, kawai kwana na nake jira ko, to wallahi sai mun yi mutuwar kasko. Ni kuma acid zan zuba miki sai jikinki ya zagwanye daga sama har ƙasa. Mu je zuwa dan babban bura ubanki. In kika raga min, Allah ya tsine miki albarka. Kai ma G Fresh, ina zuwa kanka. Na ji kana cewa wani wani wannan. Ai ni ba jaka bace irin ka ban amai in lashe. Akuya bunsuru, me zan yi da matarka wani ta zo waje na? Ai ni duk abin da ka gindaya na ginda mai layi. Dan babban bora uba, zan dawo kanka kai ma in ci durun uwar uwan nan taka.
Na ce mishi idan yana bin umarni na, kada ya sake tankata, saboda ita ko followers 500,000 bata taɓa shinshina ba tun ta fara wannan harkan Queen of Update ɗinta.
Mai amai kalashi. Sadiya, kika ce daga nan har tashin alkiyama ba za ki daina kula ni ba.
To da ni da G-Fresh, we cannot continue to be giving her that free popularity that that she
What happened? Where is the ego? Where is the energy da kika fito da shi? Kika ce ba za ki daina kula da ba. Okay, kin san kin fi ni followers din. Dan kutumar durin uwarki, me yasa kika zo kika kula ni? Ai Sadiya, mai zuwa ya kula ka, ai baki isa ba. Na now me and you go fight. Kika ce faɗa ba zai ƙare ba. Ni?
Ai wallahi tallahi, yadda na faɗa miki mutuwar kasko, don durin uwarki sai mun yi mutuwar kasko da ni da ke. Yadda kika yi min Allah ya baki sa'a sa'a, haka Allah zai bani sa'a in zagonyen miki da naman ki. Ashe kina tsoro don babban bura ubanki. Ai ni yanzu duk wanda ya min sai dai in tare shi fili wallahi, alau gadon asibiti, alau makabarta, alau a ɗauke mu wallahi a nan nan a cikin likkafani. Ni na ci uwarki hau. Ƙaramar shegiya, kai kuma jaki sulutu jifar shi ya ajiye fuska sai ka ce bunsurin da aka shafawa gashin tinkiya a tsakiyarka. Wai na ce masa in dai yana bin umarni na, baka bi umarnin uwarka ba sai umarnin karuwa. Baka bi umarnin kare mai cewa in na shirya da ita Allah ya tsine min. Ai Allah ya tsine maka. Allah ya tsine maka. A'a, yau kuma kin sa hijabi kin fasa sa rigar baccin, mata auren ƙarya. Na yi aure kina so ki kashe min aure, to aure na bai mutu ba dan babban bura ubanki. Haka za ki kare a karuwanci da ƙarya aure. Kuma Sadiya, durun uwarki, durun uwar wani naki, wani mai ƙaunar ki ma durun uwarsa, ‘'ya'yanki ma durun uwarsu, iyayenki ma durun uwarsu, kakanninki ma durun uwarsu, zuri'a ku kaf sun ci durin uwarsu. Au, ba za ki bani free publicity ba. Ke da kin mutu, account ɗinkin banza, account ɗinkin wofi da ba a iya zuwa a kalla sai kin kafa Babiyana. Ai Babiyana ta miki riga, ta miki wando. Akwai posting ɗinki da zan ga 300 aka je aka kalla da wani abu. Sai da kika fara ɗauko update ɗina aka je ana kallon ki a hakan. Shegiya yar bura uwa, ki buɗe nonon ki muga yanda yake in bai kai har ciki ba. Olori buruku prostitute. What are you? What are you? Are you not a prostitute? What are you? Olo shokobo kubo. Za ki zo nan kina shirme. Ke da mai gadi ma ya ci, you even get mouth to talk. Ai baki isa ba, yau na fara faɗa da ke Sadiya Haruna, don durun uwarki Sadiya. Don durun uwarki. Uwarki ma da na ce ta yafe min, ki ce na gaya mata kutumar babban bura uban ta kar ta yafe min. Yafi yadda na nema a wajenki, idan kin yafe min durun uwarki. Mutum ya nemi yafiya a wajenki, ki zo ki ai sai mun yi mutuwar kaskon nan in ji Fresh ya shiga ma har da shi. Wallahi mutuwar kasko ni da ke sai mun yi ta, ba gudu ba ja da baya, don gutsun uwarki. Ba na zuwa joint. Ina kike fita matsoraciya farar kura sai ƙarfe 1n dare? In ba tsohuwar karuwa ba wa zai yi haka? Kin kai 50 a duniya. Kina nan kina hauka, yan babban bura uba shegiya. Faɗa yau muka fara yin shi dangin dun uwarki yar gidan Haruna. Uwarki ma ki ce na ce durun uwarta, ki aika mata na ce durun uwarta. Idan ta raga min ita ma durun uwarta. Ko duk abin da na faɗa na ce ta yi, ki ce kin ce ƙarƙashin gada da ban yi ba na haɗa na yi, durun uwarta. Da dukkan ku sauran munafukan masu cewa ba so kuke in zo shagon ku ba kuma in sai abu, ai ba kyauta kuke bani ba, kuma durun uwarku zan zo kanku.